A'a. Ali Abba.
Salman.
Daga ina haka?
Allah, daga cikin gida nake. Na zo cikin gari ne ce to yau bari zai zo in kawo maka ziyara. Na zo na samu Dauda a cikin gida da shi da Hajiya sun zauna, sun yana ta bata labari, ka san mutumin da ka.
Sai zuba yake.
Ana ta fama ta fama, ce ina Salman, ya ce ai kana nan ba, na ce to bari in bullo ba.
Bismillah. Wallahi wata ta zan yi ma ina sauri. Ya mutanen garin?
Alhamdulillah.
Munan karatu ya riƙe mu.
Wallahi kowa da kowa lafiya, sai dai akwai wani labari wanda ban sani ko ya iso gare ka.
Na me?
A zancen rasuwar Nafisa.
Wace Nafisa?
Kana nufin ba ka ma san abin da ya faru ba?
Nafisa ta?
Kawai dai abin da addu'a za ka yi mata, kuma in ka samu lokaci sai ka je. Tunda akwai mutane su za su maka gaisuwa, kuma kai ma haka ka yi wa iyayen su gaisuwa.
Abin da ya kana. Kin san kwanaki na gaya miki ina neman admission. Allah ya samu samu. Kuma yanzu muna dab da tafiya, shi yasa nake so zan gaya miki. Kuma me sani ma saboda amince.
To,
Allah ya sa kuma za ki riƙe alƙawari.
Ai kai ka san mu mata wajen riƙe alƙawari mu kowa ya san mu. Amma kuma matsala ɗaya ce. Ni dai Ubangiji Allah ya sa ka je ka canza wasu a can ba. Saboda ka san 'yan matan jami'a idan su idan ka sai dai kawai Allah ya kiyaye.
Matan jami'a kawai daga zuwan ka karatu sai kuma ka wata tsara 'yan matan jami'a.
To kuma dan ka je baka son wata fice tana son ka kawai sai ka dinga sha kowa kuɗi. A nan ne ka saki ka tunda su ma su da sai kamar ka za su iya zama ƙawayen ka.
Dan gana an yi kawa mace.
Sosai ma? So nawa?
Ba to Allah ne ya taimake mu kawai. Kuma kin san da kini ba ma a makarantar mun zauna. Akwai Dauda aiko. Dauda dan uwanmu. To ai yana wajen kakan ba ta zaune kuma tare muka samu admission. Tare mu. Shi ma a gidan da yake. Akwai tsohon gidan babanmu ne. Ya ma kuma a yanzu. Kan ga ina ruwan da wasu matan cikin makaranta.
To Allah ne ya kyauta.
Ni na san wani shi.
To kuma ni da za
A nan da haƙuri. Aka sani ko zan tafi da biyu. Gidan da aka je da shi.
Ina wani
Na Amira.
Ina ciki.
Ayiriri na ce motar mata, lallai a yanzu ko babu kamata, aure da ni da ke ne mai fata, to tun da dai kina da ƙaunata, lallai ashe kwana zama dangata ɗan sakali.
Na so mu je mu bakin kogi fa, mu tsunduma mu wanke zargi fa, dan zuciya ta bari yin kugi fa, in dai
Yake damun. Kullum a dinga gaya ma magana ba ka ji, wai tunani ne menene da zai sa ka zo ka zauna a nan gurin kaɗai a bakin hanya ka fi kai ka
Ba ga mutuwar yarinyar nan na ba ƙaramin zuci da saboda ni ban taɓa jin akwai yarinyar da nake so a raina na aure ta irin Nafisa. Kuma yanzu da zan taho garin nan ba, wallahi alƙawari maka tsakanin na aure ni haka ne kawai. Wato Abbas, kawai ka san ni yanda na koma yanzu, kawai shawarar da na yanke ni duk wata mace ma kawai gefe kawai zan sa karatu na a gaba, babu ruwana da wata mace. Ni ba yarinyar ma da nake ji zan ƙara so irin gaskiya wallahi.
Salman, wannan ba hujja ba ce. Abin da ya riga ya shuɗe ya riga ya wuce. A kan me saboda dalilin wani abu idan ta rasu Allah ya amma kuma kai me ya za ka ringa wani furci cewa wai kai ba ka jin wai abu wata da za su mutu za ka iya samun wani kusa.
Duk da haka amma ai ni kawai ra'ayina na canza shi kawai gaskiya ni kai shiga gida kawai.
Na ga kina bani mamaki. Me idan na kawo abinci na ajiye a cikin firiji cewa ba ki ci ba sai kin tambaye ni?
An bar da abinka, ya ma za a ka ajiye abu in ɗauka in ci? Ban san amfanin da za ka yi da abun nan ba, ƙarshen ta wani abu za ka yi da shi. Kaga idan na ɗauka na ci kuma ai ba daɗi ko?
Gaskiya ne to, amma ai kin san abu na zai.
To ba na shi.
Anisa, kin fito? To mu je in kai ki makaranta. Zan kai ki makaranta.
Allah ya sa. Allah ba da sa'a.
Haka, mun kusa fara da zan kuma cika mun promising ɗin abubuwa da yawa.
Ba, ni san haka ne. Amma kuma kar ki manta. Na gaya miki sai kin ci jarabawa ki sosai sannan zan cika masa na alƙawari.
Gaskiya gaya mata. Anisa, ya kamata ki tsaya ki kula da karatun ki. Kada ki ɗauka ta ƙawaye kuma yaudaran samarin nan. Kin san yanzu babu abin da samarin nan suka iya face su sami 'yar mutane su yaudara. Don haka ki kula da karatun ki.
Kullum abin da nake gaya masu kenan. Kar ki biye wa samari, kar ki biye wa ƙawaye. Wannan abu guda biyu su suke janye hankalin yarinya da karatu ta zama ta lalace.
Gaskiya ne.
Allah kiyaye.
To mu je mu je.
Wata da ba ku mamaki.
A to ba dan zaƙin baki ba, alƙawarin da ya miki, in dai har baki cika alƙawari ba ke ma kin ci jarraba wannan, to ko ya bayan ni zan hana.
Haka ne. Kina ji ko mu je mu je mu je mu je.
Da lafiya. Ne ka kenan, Allah ya taimaka.
Anisa! Anisa! Majalila. Amma tana nan ka sun zo da wuri. Wallahi ko kisa Abba ne kawo ni. Yana da challenge level. To kenan in jira ki a cikin class. Eh, ki jira ni ko da zuwa an so amma. Ah, sannan ku.
Sannu.
Dala Mr. Ahmad ya shigo?
Eh, yana ƙwarai ko yana gida.
Sai ki jira ni ko da zuwa an so amma. To kin gane? Idan kin shigo ki duba nan baya. Da su wannan lecturer ya gane. Kin gane? Shike sai na.
Dauda. Dauda. Sir, what are you doing?
Sorry, I No, sir. What is Islamic studies? Islamic studies is defined as Islamic studies. Sit down. Abbas. What is Islamic studies?
Is the knowledge of Islam. But I don't know how to define it. That's all. And Islamic knowledge. Because in Hadith, Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "طلب العلم فريضة على كل مسلم والمسلمات."
So now we are preparing for test. Maybe next week.
Either on Monday or Tuesday. Sir, a question, sir. Please, sir, we can only ask and place you, sir, so that we can easily postpone the test. That's the
I didn't respond my time. But either Monday or Tuesday.
But sir, it's not up to your wish for the students to be failing your course.
It's not my own concern.
It is
This is how we are coming now. We are coming late.
Yeah, let out the students.
So on Monday or Tuesday, we are going to exam. Is there anybody who has a question? Monday or Tuesday?
Sir.
Okay, brother.
Can you give us the break line of the test so that we can easily know?
Okay, the break line is what is Islamic studies?
Assalamu alaikum. Salman.
Bas.
Lafiya?
Lafiya lau.
A me ya faru?
Wato wani abu ne. Yarinyar da shigo yanzu tana kwamta ka gani. Sun ba da wani abu ne. Wallahi yarinyar gaba ɗaya sai na ta yi min kama da
Wacce ta fice yanzu
wacce ta fita tare da wannan
Sun yi ma magana, ni ina ta jiran ka wasu kuma kawai sai na ganka kuma kawai na jira na jira na mutum ya ƙi shigowa. Ka zo ka kuma shigo musu wannan mun faru kuma kawai na zo da kana ta kuma kawai kamar ta wannan ta riga ta Allah ya kanta.
Amin.
Tashi mu tafi. To, duk na cikin jiran
A bashi. Yawo Salman, ina ta waje ina ta hira ina cewa ga dan wani zuwa zuwa yana ta karatu, ashe kai kana nan kana hira. Zo mu da kan.
Me?
Zo mu rana.
Ba.
Ruwa na ni ne ba ta ba ba ta ba.
Eh, da ba ba ba.
Sha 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 sha. Sha sha. Yawa kana ji ba? Shekan yana karɓar bashi na ₦10. Yana karɓar bashi na ₦10. Yau na ji dan kutun wulakanci ba bashi na ₦20 shine ba ₦15. Na sha ɗaya a hanya. Yanzu ga ɗaya kana sha ɗaya kuma gashi ka sha. A tashi mu je mu biya mai zoɓo kuɗin sa, ya ce ɗebo masa kuɗin sa.
Kai matsalar ka da Allah ne.
Allah ta kawo ka biya Allah mu je.
Mu ya ka.
A'a, mu tashi mu je. Mu je ka biya su.
Wannan ya
Kawai a bashi kawai biya ne. Ko ba haka?
Ya mu mana ne ya ba shi.
Yawwa Anisa. Yawwa. Haka nake son ki. Haka nake so ki bani kwazo da karatu saboda ki ci jarraba ki da kyau. Kin ji ko?
Allah ya nuna zuwa da shi.
Da kin zama wata abin alfahari a gare ni. Kuma ina tabbatar miki duk alkawarin da na miki. In har kika ci jarraba ki ta digiri ba tare da wata matsala ba, to insha Allah zan cika miki duk abin da na miki alƙawari. Amma fa kar ki manta da wani din da na miki. Kar ki biyo wa ƴan ƙawayenki. Mugayen ƙawaye su suke jawo yara su lalace ba sa karatu a makaranta. Kar kuma ki biyo wa soyayya. Haka nake son ki. Na tuna miki ne dai. Ki ƙoƙari ki ci jarabawa. Good luck.
Kowa ina na tsayuwan wata ya hau ya gyara.
Kin gani hakkin ban tsoro ma wallahi da wasu ƙananan ƙananan abu.
Ana sa mata san ma kana yi. Yanzu haka ma na fi ta kyau. Ni ɗin nan. Eh.
Ha ba kaka, kin ganta kuwa? Kin san alƙawarin da na ɗauka mu wannan kuwa?
Na.
Ai barin ga miki. Ai wannan yarinya. Idan kika ganta dole ma ki salama. Kin ga na farko. Yarinya ce kyakkyawa.
Ɗaya.
Mai kyan hali, mai ilimi, mai addini. Kin gane ko? Sannan kuma ta san abin da ya kamata. Bugu da ƙari tana cikakken hankali.
Inda gaske ne a kawo ta na gani.
To, zan kawo.
Yaushe?
To ai kuma kan na kawo ta ma ki shafa mata furfura.
Au. Afa fera. Ina ma a ce tana da wani saurayin ta haɗa ku gasa na ga yadda za ka yi. Ni ɗin da kare na mai furfura.
To shi kenan.
Allah ya sa haka Salmanu. Allah ba mu sa'a.
Salman, ya kai? Ya kai? Kai nake ta nema kuma. Kuma kai gidan ɗazu na ta jiran ka kuma kawai sai na ga ka abin nan.
Bismillah Allah. Wa ina zuwa kafin fara wannan zancen. Tun ɗazu ina kika shiga nake neman ki.
Ai ta gaba na kika zo kika wuce na ta exercise ke shi yasa nake miki magana na rabu da ki. Abun ma ya zaula ya ce?
Wannan ne kamar raza. Ina ki ana ta kwalla min kira, ana ta kwalla min. Sai kira na kake ta yi. Kuma na yi can ni kuma na tafi neman ka.
Allah ko? Gaskiya fa. Ka kuma ta gaba na kauce. Nema na fa kake gaskiya.
Ka ci hankali shi ke gani ko?
Eh gaskiya. Dan idanuwa ba sa gani sai abin da zuciya take so kuma hankali ya yarda da shi.
Allah ko.
Ayi mana. Hai ƙwarai ko ai magana ka take.
Gwaggo, shago go karama. Go karama. Go mana. Ba wace da kuwa ke wannan abin ne har yanzu ake da ku.
Ba ta dahu ba ne.
Amma da kuna mun kiwa na yanzu an ce ya rabu ko ba haka ba?
Ta dahu.
Ta dahu.
Da ko kwano ki zuba. Ita wani. Kwano.
Lagwalagwa ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo. Lagwalagwa ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo. Lagwalagwa ta nuna ta kuma ta nuna sai da huwar kashi zo ki zuba mani da romo. Lagwalagwa ta nuna ta kuma ta nuna sai da huwar gashi zo ki zuba mani da romo.
Lugu-lugu ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo. Lugu-lugu ta nuna ta kuma ta nuna sai da uwar kashi kar ka gaya musu da romo.
Ta nuna ta kuma ta nuna da romo. Ta nuna ta kuma ta nuna da romo. Ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo.
Kada ka tsallaka, je ka ka bincika, ka ɗauko kwananka sai in zuba maka da romo.
Ta nuna ta kuma ta nuna da romo. Ta nuna ta kuma ta nuna da romo. Ta nuna ta kuma ta nuna da romo. Lagwalagwa ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo. Daɗi ya isa, gwaggwa ki karkasa, kowa ki ‘yan masa, a sai ki zuba mana da romo.
Salmanu baya ci, ni ma ba ni ci.
To tun da ba ku ci, to ku game mani da romo. Ɗaki za na je, in shiga in wargaje, sai in bararraje, in ci in sha ruwa na romo. Lagwalagwa ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo. Ta Iye ta kuma ta nuna da romo, ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo, ta nuna iye ta kuma ta nuna da romo.
Abbas, al'amarin yana ban mamaki game da yarinyar.
Ni Salman, kana bani mamaki. Kai sai muna zaune muna magana, yarinyar nan ta riga ta rasu. To kuma me ne wani tunanin wani abu daban? Nan ka san ba ita bace. Muna zaune muna hirar mu ne mai garin da shuwa da abin tana damun kanka. Da Allah ka bar wannan magana, sai ka ce ƙaramin yaro. Ta to kawai.
Shikenan.
Salman, sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya. Abbas.
Ya ga
Sannu.
ga zuwa. Ya labari. Ya na zuwa.
Ina zuwa.
Ina kuma zai fita haka?
Ya ce yanzu yi da shi.
Wai da ana me yasa abokin ki ke son yi wa mutane haka? Baya son kula mutane, me yasa?
Kin gani yana cikin wani hali na tunani game da wata yarinya. Eh, amma ita ma rasu.
Oh, to Allah ya ji kanta.
Amma
Haba ni fa abin dole ya ban mamaki a ce kamar wannan saurayi amma kwata ƴan matan makarantar nan ba ta son sa.
Ahmad. Dalla idan ba za ki damu ba, dalla ko wata tambaya da nake so ne miki. Domin na daɗe ina so ne miki tambayar ce, kuma sai Allah ya sa ban same ki kaɗai ba, sai yanzu na gani ce to ga lokaci bari in samu. Dalla in ba za ki damu ba, tambayar da zan miki shine, wai da Allah makarantar da ke shigowa kina zuwa wajen wata ne ko wajen wani haka ku fisha haka yawo, ko a'a karatu ke zuwa yi?
Kana nufin ka ce yawon kalula nake zuwa yi ko me?
Ai ba haka nake nufi. Abin da yasa cire na miki wannan tambaya, kin gane? Ni ina yawan ganin ki a cikin makarantar nan, amma ban taɓa ganin ki a wajen da ake karatu ba. Kin fahimta? To kuma duk ganda nake miki ni ban taɓa ganin ki ko da wasu mutane ba haka, ko ƙawaye ko wani namiji haka, ko da aboki ne ko wata ko wani saurayi haka, sai dai kawai ganki ke kaɗai. Shi yasa sai na ga ya dace kawai dai tsaya mu fahimci ko shin da wani fuska ke shigowa makaranta.
Karatu nake shigowa yi.
Na.
Kuma maganan ƙawaye. Ina da ƙawaye, kai ne dai baka taɓa cin sa'a ganina da su ba. Kuma maganar samari ko wasu abokai. Gaskiya ni bana kula kowa a cikin makarantar nan, bana kula wani saurayi wai da sunan saurayi ko kuma aboki. Bana kula.
To alhamdulillah, gaskiya hakan yana da kyau kuma ki burge ni sosai. Kin gane ko? Kuma wannan ra'ayin naki ci gaba da shi. Dan shi zai baki damar ki karatun ki da zuciya ɗaya ba tare da kina samun matsaloli. Kuma irin wannan ra'ayin naki wallahi ni ma kusan haka nake. Kin ga da ke gani dama dama ina da aboki, amma bana kula kowace yarinya ko ga sanan dai hayaniya babu. Kin gane ko? Kuma irin wannan abin da kike yi yana burge ni sosai. Kin gane? To amma ni mun dan bambanta da ke kaɗan. Kin gane? Dan bambancin da muka samu ne akwai wacce na gani a halin yanzu haka ina son ta. Kin gane? To tana nan yarinya doguwa haka zaki ganta da fuskar ta karama. To amma ba zan gaya miki sunanta ba, sai dai matsalar kin gane ba ta san ina yi ba. Kina yawan ganin ta ma wataƙila ke ma a makaranta. To sai dai da a ce za ta ban haɗin kai, to zan iya ajiye ra'ayina in saurare ta. Shi ne kawai.
Ai ni ma akwai wanda nake so a cikin makarantar nan. Amma sai dai shi bai sani ba. Yana nan yana yawan zama nan cikin makarantar da shi da wani abokin shi, wani dogo ne dai shi ma wai shi ma.
Haka ne, shi kenan. Dama tambayar da zan miki kenan.
Na gode fa da Allah. Sai an jima.